Watakan ana tunanin cewa an samu wasu 'yan damfara ne wanda suka damfara babban jirgin ruwan ƙasan India wanda ya ɗebo man fetur zai wuce ta Strait of Hormuz, wanda aka samu wasu 'yan damfara suka shigo cikin wannan jirgin, suka sa kaya na sojojin ruwan ƙasan Iran, wata IRGC kenan, suka yi shiga irin nasu da komai, suka tara wannan babban katafaren jirgin ruwan, suka shiga cikinsa har suka ansa kuɗi wurin kimanin kusan dala miliyan 1.400, kuɗin da suka ansa a hannun wannan direban jirgin ruwan kenan a matsayin haraji. Wanda kun san cewa ƙasan Iran dama duk jirgin da zai wuce ta Strait of Hormuz ɗin nan yana biyan haraji kafin ta ƙyale sai ya wuce kenan. In kuma ka matsa, za su ƙwace wannan jirgin. Wanda Iran ta ƙwace jiragen ruwa manya-manya guda biyu kenan. Yau yau inda Iran ta saka wannan bidiyoyi, wanda aka tunanin cewa ɗaya daga cikin wannan jirgin da damfaransa aka yi, wanda an rasa suwaye suka shirya wannan damfaran, suka ansa kuɗi a hannunsa, wanda suka biya wannan kuɗin ta kuɗin crypto. Da kuɗin crypto suka biya, USDT kenan, da shi suka yi amfani suka biya wannan kuɗi kenan, wanda aka tura su a wani wallet wanda ba za a iya tracing ɗin wannan wallet ɗin ba kenan. Wanda suka biya wannan kuɗin suka nuna mai cewa kamar shine mutum na biyu wanda ya biya haraji a cikin list ɗinsu kenan, wanda za su ƙyale ya wuce kenan. Wanda wannan direban jirgin ruwan bayan ya biya wannan kuɗin ya kama hanya zai wuce, ya sai da ya zo asalin Strait of Hormuz ɗin, inda ya haɗu da ainihin sojojin ruwan ƙasan Iran, wata IRGC kenan. Bayan ya haɗu da su, suka fara bambama wannan jirgin, ya yi sauri ya fara ihu yana gaya musu cewa fa shi ne su suka bashi izini ya wuce, su suka bashi izini ya wuce, su duba list ɗinsu, shi ne mutum na biyu da ya biya wannan kuɗi, don haka su suka bashi izini. A wannan lokacin suka tara wannan jirgi, suka bincika, suka tabbatar da cewa damfaran wannan jirgi aka yi. Sojojin ruwan ƙasar Iran suka zuwa suka ga wannan jirgin ruwan damfaran ta aka yi. Haka dai suka tausaya mai, suka ƙyale sa ya wuce, saboda sun tabbatar da cewa damfaransa aka yi, kuma an rasa su waye suka yi wannan damfara. Wata an samu yahoo yahoo kenan a cikin tekun nan kenan, akwai Yahoo boys. Wannan Yahoo boys din an rasa na ina ne, na Najeriya ne ko na Wata kan shi wannan sojan da ya je ya zaga manzon Allah a comment section din Adamu Ashaka, bai taɓa tunanin abin zai kawo haka ba, bai taɓa tunanin irin wannan abin zai biyo baya ba. Yanzu da ya ga abin yana nema ya fi ƙarfinsa, da ya ga alamun cewa za a hukunta sa, sai ya fito da wani sabon ƙarya. Ba shi ba ne yake amfani da Facebook ɗinsa, wai an yi hacking ɗin Facebook ɗinsa, ba shi ya rubuta wannan abin ba. A bayanan da na ga Pipros ya yi, cewa ya yi wai ya samu ya tattauna da wannan soja ɗin, wanda soja ɗin ya tabbatar masa da cewa fa an yi hacking ɗin Facebook account ɗinsa ne, aka je aka yi posting, aka je aka zaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a comment section ɗin Adamu Ashaka. Wanda daga baya kawai yana zaune sai ga an fara posting ɗin wannan abin a cikin group ɗinsu nasu da sojoji kenan. Sai ya sauri sai ya kira wanda ya yi wannan posting ɗin, ya tambaye sa cewa me yasa kaga irin wannan abu baka contacting ɗina ba, sai ku kai soji ka zo ka fara posting? Ni kai na ban ma san da wannan abu yanzu na fara gani. Aka tabbatar masa da cewa abin na everywhere online. Shi ne ya sauri ya je ya nemi expert, aka samu aka kwato mashi da account ɗin shi da aka yi hacking. Ku ji wani tatsuniya fa, ku ji wani tatsuniya dan Allah, ku tsaya ku saurari wannan abin da ku tsaya ku saurari abin da kunnen basira. Wai sai ya nemo expert suka yi hacking din, wanda suka yi hacking din wancan account ɗin, aka kwato mashi account ɗin shi na Facebook, aka dawo mai da shi, sai ya kulle profile ɗin shi ne. Yanzu Facebook ɗin ta dawo under control ɗin shi yanzu. In har ka san da gaske kake an yi irin wannan abin da account ɗinka, a matsayinka na personal wanda ka san doka ko kuma wanda kuke amfani da doka na constitution na ƙasa, abu na farko da ya kamata ka fara yi shine ka je ka fara report an yi hacking ɗin account ɗinka, saboda komai za a iya amfani da account ɗinka. Kai ɗan Najeriya da ka san cewa duk wanda za su yi hacking ɗin account ɗinka su ƙwace, abu biyu za su yi da shi: ko su yi yahoo yahoo da wannan account ɗin, ko kuma su ƙwace account ɗin su saida ma wani account ɗin. Ba wanda zai yi a ƙwace account ɗinka, ya a ƙwace account ɗinka ya hacking ɗinta, sannan je yana amfani da account ɗin yana zagin wasu. Ban taɓa gani inda aka yi wannan abun ba. Duk wanda aka ƙwace mashi account, za ku ga zuwa ake ana damfara da account ɗin, ko a damfare a wani, a ƙwace ko a ansa kuɗi a wurin shi, ko a yi yahoo da account ɗin, ko kuma a je a saida ama wani account ɗin wani amfani da account. Amma ba za a taɓa ƙwace account ɗinka sannan a je ana zagin wani da shi da wannan account ɗin ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan ya tabbatar da cewa wannan bawan Allah shi ya abin da kansa, da kan shi ya abin, kuma bai tsammani abin zai fara ka ba. Wannan babban kuskure da yake na a rayuwar shi na duniya, babban kuskure da yake na a rayuwar shi na duniya, saboda baka isa ka kawo wani abu na religions a cikin military su baka ba. Ko kai waye, baka isa ba, especially ma Nigerian Army, baka isa ba kai siding din wani religion. Dama su fa a cikin aikin soja babu ruwansu da siyasa ko babu ruwansu da religions. Duk sanda ka ce zaka kawo wani abu na religions, tabbas za su taka maka birki. In dai ba kai imam ba ne, a cikin aikin su akwai imam, akwai pastors.
Idan suka ɗauke ka, suka baka permission cewa kai koyar da Kiristoci a matsayin ka na fasto, wannan baka da matsala. In suka ɗauke ka cewa ka koyar da Musulmai a matsayin ka na malami, wannan baka da matsala. Amma haka nan kawai ka taso daga cikin sojoji ka fara ɗaukan side, kai zaka fara wa'azi ko kai zaka fara wani abu ko ka fara zagin religion, tabbas sai sun hukunta ka. Wanda shi ina ga bai tunanin haka ba, bai tunanin za a zakulo wannan post din nashi ba ne ya je ya aikata wannan abun, wanda babban kuskure da yake nan. Kuma in yayi wasa akan wannan abun, za su iya koran shi aiki. Wallahi tallahi, abu biyu ne za su yi masa: ko su kore shi aiki ko kuma su rage masa matsayi. Cikin biyu zai samu guda ɗaya, wanda ina kai ta tsabani zai wahala ba koran sojan nan za su yi ba, saboda ba sa ɗaga kafa. Kuma yanzu yanda aka fara bincike akan wannan abun, hankalin shi ya matuƙar tashi, yana nan yana ta yunkurin yadda zai yi ya kwantar da abin, yadda zai yi shine yake neman hanyar da zai karyatar da abin, saboda ya mai da mutane mahaukata, ba mu san me muke yi ba. Ka gama zagin Manzon Allah fiye halitta, sannan ka zo ka ce zaka ce wai an yi hacking ɗin account ɗinka ne. Tunda an yi hacking ɗin account ɗinka ana kan wannan abun, me yasa baka kyala account ɗin ba ka kwato shi, saboda a tabbatar da cewa ba kai ba ne kai amfani da abun? Me yasa ka je ka kwato account ɗin? Maganar gaskiya kenan. Me yasa ya kwato account ɗin? Ya kyala account ɗin mana, tunda ya ce an yi hacking ɗinta ne. Sai idan aka tashi bincike, sai a bincika, sai a tabbatar da cewa eh, ba shi ba ne hacking ɗin account ɗin aka yi. Sai dai sai ya ce wai ya je ya kwato account ɗin, ya ya kulle profile, ya za account ɗin tana under control ɗin shi. Jama'a, kun yarda? Duk wanda suka san cewa ƙarya yake yi, ba gaskiya ba ne, kuma dole a hukunta shi akan wannan abin kamar yadda ake kan bincike. Muna nan muna jira a gama bincike mai.